Barista Abdullahi Jalo, menene dalilin korafin da kuke yi?
Senata Goje ya yi intabiyu ran 17 zuwa 18 ga watan nan da muke ciki. Ya ce an ware kuɗi da za a yi aikin hanyoyi a Najeriya tiriliyan 14 da wani abu. An sa wa arewa maso gabas tiriliyan 1 da wasu abubuwa. To dama Bashir, gaskiyar magana wannan lokacin muke jira irin su Sanata Goje su fito su nuna haɗin kan cewa gaskiyar magana mu mutanen arewa maso gabar muna da ƙorafi dangane da wannan kuɗi da aka ware. Ka ɗauki daga Gombe ka yi Potiskum, ka ɗauki daga Gombe ka yi Biu, bare kuma ka ɗauki daga Jos ka taho zuwa Bauchi, ka taho zuwa Gombe ka yi Maiduguri, ka kuma ɗauka daga Gombe ka yi Numan, ka ce za ka nemi Adamawa. To a wannan kuɗin hanya ɗaya ma za ta iya cinye wannan kuɗin. So don haka wajibi ne mu an karar da gwamnatin Bola Tinubu cewa jihohi huɗu ne fa a North East banda sauran jihohi na wannan shiya wanda suka yi APC kuma sun kawo ƙuri'u da yawa.
Kasafin kuɗi na wannan shekara an gabatar da shi a majalisa kuma majalisa ta amince. Kuna da wakilanku daga Arewa maso gabashin Najeriya ba su yi magana a majalisa ba. Wannan ba fargar jaji ba ne?
A'a, ai Bashir, akwai wani abu da na sani. Ba wai ina kushe gwamnati na bane, a'a. Abun da ya dace a yi ne ba a yi ba, shi yasa kaga Ɗan Juma Goje ya shiga rediyo ya yi korafi, babu wani fargan jaji a ciki.
Ba a majalisa tun kafin a amince da kasafin kuɗin ya kamata a yi magana ba?
E to amma ina tambayan ka Bashir, kai ɗan jarida ne wanda ka sanu a duniya. Wata shiya ne ka ji sun yi kukan cewa kuɗin da aka ba su a majalisa sun yi ƙorafi kuma har an tattauna a kai a majalisan an yi gyara cewan kuɗin ya musu kaɗan ko ya musu yawa? Babu wannan abu illa wannan kuka da muke yi a makafofin rediyo irin naku na duniya.
A taƙaice me kuke so?
Muna so a ƙara mana kuɗi na wannan hanyoyin, don wannan kuɗin hanya ɗaya ne ma za ta cinye shi. Kuɗin ya yi kaɗan kuma muna da neman gyararraki a hanyoyin. Hanyoyin suna nan da yawa kamar yadda na faɗa maka nan, kuɗin ba zai iya yin hanya ɗaya ba ma. Muna son shi shugaban ƙasa ya shigo ya amfani da ƙarfin mulki ya ƙara mana kuɗi don mu samu hanyoyinmu nan su yi kyau, ya zama na muma 'yan Najeriya ne kamar yadda ake yin wannan coastal road na a hanyar Kalaba daga Lagos a kan 15 trillion. Hanya ne tsarara guda ɗaya tun da aka yi Najeriya ba a yi a budget da aka cire kuɗi a hanya guda ɗaya 15 trillion sai a wannan gwamnati, kuma abu ne mai kyau. Mu kuma gashi jihohi ne a shida ko 10 an sa mana trillion 1.
Barista Abdullahi Jalo, mun gode sosai.
Allah saka da alheri.